Kaigama TV YouTube channel. Kaigama TV YouTube channel. Kaigama TV YouTube channel. Kaigama TV.
Idan dai ba ku manta ba, muna kan littafin nan Malikus Saif na ɗaya, fassarar Aliyu Abubakar Sharfaɗi. Kuma a wancan shirin mun bar Boka Sakar Duna a fadar sarki a Farahu, inda yake 'yan tsatsuba tsatsumansa. Kuma a nan ma ya umarci sarki da ya tura yara su koma cikin gida. Sarki ya tura Wahashil Fala da Shamatu suka koma cikin gida. Sai boka ya sake buga rere ya duba, sai ya ga ai ita wannan yarinya Shamatu wanda zai aure ta farin mutum ne, kuma shine wanda zai mulki duniya. Saboda haka sai zargi kowa Hashil Fala ne. Sai ya fusata ya ce da sarki Farahu ya zama dole ya kashe wannan yaro Wahashil Fala. In kuma ya ƙi, to zai aika da ɗan uwansa Boka Sakardisa ya gaya sarki cewa ya aje wani farin mutum a ƙasarsa wanda kuma in ya taso duk zai hallaka su ya mayar da wasu su bayi. Nan muka dakata a wancan shirin, kuma a halin yanzu za mu ci gaba. Boka ya ƙara da cewa kaga ko idan sarki ya ji wannan labari to labudda zai halaka ka kai da jama'ar wannan birni. Da sarki a Farahu ya ji wannan magana ta Boka Sakar Diyuna, kuma ya tuna matsayin bokan na a gun babban sarki, sai sallalle zai aikata wannan abu da ya faɗa. Sai ce da Boka Sakar Diyuna, na ji wannan magana taka kuma na yadda, amma ba zan iya kashe wannan yaro ba, sai dai kawai zan raba shi da wannan ƙasa tamu. Da boka ya ji wannan magana sai ya yadda da abin da sarki ya Fara'u ya ce. A wannan lokaci sai sarki ya Fara'u ya tura Wahashil Fala can wani birni wanda ake kira Ziyada. Ya aike wa da wani sadauki, shi wannan sadauki ana kiransa Ɗanɗamu. Ya ce a koya masa dabarun yaƙi. Shi wannan sadauki a Ɗanɗamu a wannan lokaci duk faɗin yankin Habasha babu sadauki kamar sa. Kai har ta kai ta kawo duk sarakunan ƙasashen Habasha suna tsoronsa. Nan kuma a duwar Boka Sakar Juna, duk da cewa an ɗauke Wahashil Fala, hankalinsa bai kwanta ba. Sai fita cikin dare ya kama hanyarsa ta koma Habasha domin ya je kai wa sarki Safar Adu labarin wannan yaro da wannan yarinya. Yana cikin tafiya da yake yana da ɗorin ƙasa, tafiyar wata guda yana iya yin ta a sa'a ɗaya. Cikin wannan dare har ya kusa Habasha, sai ya haɗu da ɗan uwansa, wato ɗaya bokan mai suna Daƙiru. Sakar ne kwashe labarin Wahashil Fala da Shamatu ya ga Boka Daƙiru. Da Boka Daƙiru ya ji wannan labari sai ya bugi ƙasa, wani baƙin aljani ya fito. Boka Daƙiru ya umarce shi da ya tafi ƙasar Duwar ya je ya ɗauki Shamatu ya sarki a Fara'u. Aljani ya amsa ya tafi. Shi wannan baƙin aljani sunansa Mubtadi'u. Dama al'adarsa kenan kwashe 'ya'yan sarakuna mata ya kai su kan wani tsauni inda ya gida. Bayan tafiyar aljanin sai Boka Daƙir ya ce to ai wannan yarinya ita ce sababin da yaron zai sake dawo mana. To kaga yanzu idan wannan aljani ya ɗauke ta ya halaka ta, shikenan mun huta. Suka yi dariya ta keta dukkaninsu. Boka Sakar Duna ya ce to ni yanzu bari in koma ƙasar Duwar domin daga yadda wannan al'amari zai kasance. Suka rabu, Boka Daƙir ya koma Habasha, Boka Sakar Duna kuma ya koma Duwar. Da komawarsa Duwar sai iske bakin aljanin nan Mubtadi'u yana tsaye a bakin ƙofar birnin. Da zuwan boka sai daka aljanin nan tsawa ce, ka shiga mana ka ɗauke ta, me kake jira? Aljanin nan ya ga boka cewa ai shi wannan birnin yana da wani kafi wanda ya hana ni samun ikon shigarsa har sai nan da wata 3 masu zuwa. Boka ya bakin cikin jin wannan magana ta aljani, amma dole haka ya sallami Mubtadi'u, ya kuma umarce shi da cewa idan wa'adin ya cika to ya zo ya ɗauki wannan yarinya Shamatu. Boka ya shiga cikin birni, shi kuma aljani ya tafi. Can kuma a ƙasar Ziyada, Wahashil Fala yana ta koyon yaƙi wajen sadauki a Ɗanɗamu. Nan da na ya ƙware wajen sanin dabarun yaƙi da iya sarrafa makami kowanne iri da kuma iya wasa da doki. A Ɗanɗamu tun lokacin da ya fara koya Wahashil Fala yaƙi yake mamakin irin juriya da ƙarfin da yake da shi. A wannan lokaci Wahashil Fala yana ɗan shekaru 7, amma idan ka gan shi sai ka ce ɗan shekaru 15 ne, saboda jikinsa da manyan ɓaragensa. A wajen da Ɗanɗanmu yake gwajin makamansa akwai wasu bishiyoyi guda 3 manya da yake jifansa da mashi yana hudawa. Cikin bishiyoyin na akwai wata guda ɗaya wadda duk ta fi sauran girma. Sadauki a Ɗanɗamu idan ya jefa mashinsa ba ya iya hudata. Sai wata rana yana koya wa Wahashil Fala jifa da mashi, sai yaron ya ɗaga mashi ya fuskanci wannan babbar bishiya. Da Ɗanɗamu ya ga haka sai ya bushe da dariya ya ce ba za ka iya huda wannan bishiya ba, domin ko ni ma nayi na kasa huda ta. Kafin ya rufe bakinsa Wahashil Fala ya fusata ya dubi bishiyar nan daga nesa, ya girgiza mashin da ke hannunsa sannan ya jefe ta da shi.
Mashi ko ya fito daga hannunsa kamar fitar kibiya daga cikin kwari, yana keta iska tare da wata irin ƙara, kai ka ce kububuwa ce. Ya dira jikin babbar bishiyar nan ya kuma huda ta, ya fice da gaggawa, ya tafiya mai nisa sannan ya faɗi ƙasa. Da ɗanɗano ya ga haka sai riƙe baki yana mamaki, yana rayawa a zuciyarsa cewa lalle wannan yaron idan ya girma a wannan ƙasa, darajar nan da ake bani saboda sadaukantaka zai karɓe ta, wataƙila ma ya kashe ni. Sai a ɗanɗamo ya kama Wahashil Fala ya fita da shi can daji ya ajiye shi ya komo gida. Wahashil Fala ya ta tafiya cikin daji bai san inda za shi ba, yana cikin tafiya sai zo kusa da wani dutse, sai ya ji ana nishi a cikin wani kogo da ke jikin dutsen. Da ya je wurin wannan kogo ya leƙa sai ga wani tsoho a ciki, shine yake wannan nishi. Da tsohon na ya ganshi sai ya ce barka da zuwa Wahashil Fala. Ko da Wahashil Fala ya ji ya faɗi sunansa sai ya tambaye shi yadda aka yi san shi. Tsohon nan sai ya gaya masa cewa shi ba mutum bane, aljani ne, kuma shekarunsa 380 a wannan kogo yana gadin wata bulala. Da Wahashil Fala ya ji wannan magana ta tsoho sai ya tambaye shi ya ce to menene amfanin ita wannan bulala da har ka kai waɗannan shekarun kana gadinta? Tsohon aljani ya ce ita wannan bulala idan aka daki aljani da ita ƙonewa yake ya mutu, saboda haka duk wanda ya mallake ta zai mallaki aljanin duniya. Wahashil Fala ya ce da tsoho to ina bulalar take na shigo dan na ganta? Tsoho ya shiga da shi kogo ya nuna masa bulala. Da Wahashil Fala ya ga bulala sai ya ce da tsohon to ɗauko ta mu gani. Tsoho ya ce a'a, ai ni ba ni da ikon da zan je inda take sai dai kai. Wahashil Fala ya miƙa hannu ya ɗauko bulalan nan, ko da tsoho ya ɗauko ta sai ya nemi masa wayo ya karɓe ta daga wajensa. Ya ce ba na gani. Sai Wahashil Fala ya ce a'a, ba zan baka ba, sai ka fitar da ni kuma ka sa ni akan hanyar koma garin Duwar. Da tsoho ya ji haka sai ya ce to, ya ɗauko shi ya kawo shi kusa da birnin Duwar ya ajiye shi, ya kuma nuna masa hanyar da zai bi ya shiga garin. Ko da tsoho ya sauke Wahashil Fala sai ya raya a zuciyarsa ya ce tunda wannan tsoho ya ce shi aljani ne, me zai hana in gwada bulalan na a kansa na gani in gaske ne? Sai shammaci tsohon nan ya daddage ya tsula masa bulala. Nan take sai wannan aljani ya kama da wuta ya ƙone kurmus. Da Wahashil Fala ya ga haka sai ya riƙa murna, ya ɗaura bulalan na ƙugunsa ya kama hanyar shiga ƙasar Duwar, wato ƙasar sarki a Farahu inda ya girma. A wannan lokaci kuma bakin aljanin nan da boka Sakar Juna suka sa ya zo ya ɗauke Shamatu. Wa'adin da ya ɗiba ya cika, har ya zo garin Duwar ya ce a fito masa da Shamatu 'yar sarki a Fara'u, gobe zai zo ya tafi da ita, in kuma ba haka ba to zai kifar da garin. Sarki a Fara'u da matarsa da Hashanatu suka yi ta kukan bakin ciki na za su rabu da 'yarsu, amma shi ko boka Sakar Juna sai farin ciki yake yi. Bayan da gari ya waye ranar sai sarki a Fara'u ya ce shi dai ba zai bayar da 'yarsa ba. Da jama'a gari suka ji haka sai suka ce da sarki akan 'yarsa guda ɗaya ba zai jawo a hallaka su ba, in ba zai bayar da Shamatu ga wannan aljani ba to su duk za su fita su bar garin, su bar shi da 'yarsa da matarsa. Ganin haka sai sarki ya sa dole aka fito da Shamatu aka saka ta a cikin wata 'yar bukka. Jama'a duk aka koma gefe ana jira aljanin nan ya zo ya ɗauke ta. Ana cikin wannan hali na fargaba da sauraro sai jama'a suka ga wani yaro ya shigo gari, sai duk aka ɗauka aljanin ne ya zo a siffar yaro. Sai da ya zo kusa sannan suka gane shi, ashe Wahashil Fala ne. Da zuwansa kamar ya sani sai shiga cikin bukkan nan da aka sa Shamatu a ciki tana kuka. Yana ganin ta sai ya tambaye ta, ta bashi labarin duk abin da ya faru. Sai Wahashil Fala ya rarrashe ta ya ce ta shiru, zai kuɓutar da ita. Ana cikin haka sai aka ji rugugin tafiya aljanin nan ya keto ruwa ya fito, ya miƙa hannunsa ya cire rufin da ke kan bukkan nan ya jefar. Sai ga Shamatu da Wahashil Fala suna zaune. Ya miƙo hannu zai ɗauke ta, sai Wahashil Fala ya ɗauko bulalarsa ya tsula aljanin na a hannu. Sai nan da nan hannun aljani ya gutsure ya kama da wuta. Aljanin ya wata irin ƙara ya juya a guje ya faɗa ruwa ya gudu. Yayin da wannan abu ya faru, sarki Fara'u da matarsa da sauran jama'a suka yi ta murna da kuɓutar da Shamatu da daga wannan bakin aljini, kuma suna murna da dawowa Wahashil Fala. Aka yi ta shagali kwana da kwanaki, amma shi ko boka Sakar Juna bakin ciki ya tike shi na kuɓutar Shamatu da kuma dawowa Wahashil Fala, amma sai ya ɓoye ɓacin ransa ya nuna kamar shi ma murna yake. Bayan shekaru 10 da faruwar wannan abu, Wahashil Fala ya cika shekara 17 da haihuwa, ita kuma Shamatu tana yar shekaru 15. Wata rana Shamatu tana tattaki a cikin gida, sai ta yo ɓangaren wajen Wahashil Fala tana ɗagawa. Can sai ta ji wata murya mai daɗi ana rera waƙa. Nan da nan sai ta matsa kusa da wata taga inda sautin wannan waƙa yake fitowa.
Sai ta gane ai wannan waƙa ta bege ce, kuma ita ma ake waƙar. Da ta leƙa tagar sai ta hango Wahashil Fala ne yake rera wannan waƙa. Ta yi ajiyar zuciya, ta ce a cikin zuciyarta, dama Wahashil Fala shi ma yana bege na kamar yadda nake begensa tuntuni. Sai ta yi murmushi, ta samu waje ta zauna ta ci gaba da sauraron sa har zuwa wani lokaci. Can sai ta ji yayi shiru. Da ta leƙa sai ta ga yayi bacci. Sai ta juya ta koma cikin gida, ta shiga ɗakinta ta kwanta domin ta bacci, amma ina, abin ya gagara domin zuciyarta ta haɗe mota da begen Wahashil Fala. Haka ta kwanta ba ta bacci ba har gari ya waye. Haka Shamatu ta kasance cikin wannan hali har tsawon mako 2. Ranar Shamatu ta je tana sauraron Wahashil Fala yana waƙa, sai ta riƙa tunanin cewa to ai ya kamata ta shiga ta gaya masa ya nemi aurenta wajen ubanta. Sai ta nufi ƙofar ɗakinsa ta ƙwanƙwasa. Sai Wahashil Fala ya ce waye? Ta amsa ta ce Shamatu. Da Wahashil Fala ya ji haka sai mata izini da ta shigo. Ta shigo ta iske shi yana zaune, sai ta ma ta zauna. Ya tambaye ta ya ce lafiya na ganki a wannan daren? Shamatu ta amsa masa lafiya mana, amma ban yi zaton za ka yi mamakin zuwa na wajenka ba, domin yadda nake ji kullum kana bege na. Ko da Wahashil Fala ya ji haka sai sallalle ta ji baitukan begen da yake rerawa. Ya dube ta cikin murmushi ya ce ashe ke duk kin san halin da nake ciki na shauƙin begenki? Ta amsa masa i, sannan kuma ta gaya masa ai dama ita ma ta daɗe tana begensa, amma ta kasa bayyana masa saboda kunya. Haka dai suka yi ta hira irin ta masoya har dare ya raba. Sannan Shamatu ta tashi ta fito ta koma cikin gida, shi kuma Wahashil Fala ya kwanta bacci. Wahashil Fala da Shamatu suka ci gaba da soyayyarsu har ta yi ƙarfi. Sauran mutanen gida suka fara sanin abin da ake ciki. Wata rana Shamatu ta zo wajen Wahashil Fala suka zauna suna hira. Sai Shamatu ta zauna kusa da Wahashil Fala, sai ya miƙe tsaye ya matsa daga kusa da ita, ya ɓata ransa. Sai ta tambaye shi ta ce ya abin begena, me yasa kake guduna, ko ba ka so na ne? Da Wahashil Fala ya ji wannan magana daga wajen Shamatu sai ce mata ai ni ba na nufin yin wasa da ke in ba aure ki ne ba, domin ni a gani na wannan bai kamata ba. Da ta ji wannan bayani nasa sai ta murmushi ta ce gaskiya ne, to amma me zai hana gobe idan ka fita fada ka nemi aure na a wajen ubana? Da Wahashil Fala ya ji ta bashi wannan dama sai murmushi ya ce to gobe zai aikata hakan tunda dai kin yadda zaki aure ni. Suka ci gaba da hira har dare ya raba. Shamatu ta koma cikin gida, Wahashil Fala kuma ya kwanta bacci kamar yadda suke yi a kullum. Gari na wayewa Wahashil Fala ya shirya ya fito fada ya zauna kusa da sarki ana ta fadanci. Yana so ya faɗi maganar da suka yi jiya da Shamatu game da neman aurenta, amma saboda ganin yawan jama'ar da ke fada sai kunya ta hana shi. Har aka tashi daga fadanci bai faɗa ba, ya koma cikin gida. Da dare ya Shamatu ta je wajensa, bayan sun gaisa sai ta tambaye shi ta ce shin ka aiwatar da abin da na gaya maka jiya ka faɗa a fada? Wahashil Fala ya gaya mata ai bai faɗa ba, domin ya tarar da fada a cike, kunya ta hana shi faɗa. Da jin haka sai ta ce kash, ashe kai kunyar jama'a sai ta sa ka tauye rayuwarka ta hana ka cimma burinka. Ta ce ai kawai gobe idan ka je ka faɗa. Ta yi ta ƙarfafa masa gwiwa da cewar idan ya fita wajen fadanci gobe ya faɗa sarki abin da ke ransa, kada ya ji nauyin kowa. Wahashil Fala ya sake amsa mata zai faɗa. Bayan sun gama hira kamar yadda suka saba, Shamatu ta koma cikin gida. Da gari ya waye Wahashil Fala ya shirya ya fito fada kamar jiya, amma ina ya kasa gaya sarki wannan magana. Bayan ya shigo gida da daddare sai Shamatu ta je wajensa kamar kullum. Da suka gaisa sai ta tambaye shi ta ce to yaya, yau ka faɗa? Ya amsa mata ai yau ma na kasa faɗa. Ko da Shamatu ta ji haka sai ranta ya ɓaci har ta fara hawaye. Shi kuma ganin haka sai riƙa rarrashinta yana cewa ai gobe ya zama lalle ya faɗa, kada ta damu. Haka dai suka yi ta yi har lokacin rabuwar sai yi ta tashi ta fita. Kashe gari Wahashil Fala ya shirya fito fada, sai ga a wannan ranar fada bata taɓa cika irin wannan ba. Da ya ga haka da shigarsa sai ya haɗe fuska ya ɓata rai, ya je wajen da ya saba zama ya tsaya a wajen, amma bai zauna ba har zuwa wani lokaci. Can sai sarki Farawo ya fahimci lalle akwai wani abu da ke damun Wahashil Fala, sai ya tambaye shi, ya ɗana, ya yau na ganka ba kamar yadda na saba ganinka ba, me ya faru gare ka? Wahashil Fala ya amsa sarki da cewa ni ba wani abu ba ne ya dame ni illa kawai so nake ka aura min Shamatu. Da jin wannan magana sai hankalin boka Sakar Duniya ya tashi, ransa ya ɓaci, fuskarsa ta duhu. Ya dubi sarki Farahu ya ce Shikenan, ga abin da muke gudu nan ka jawo mana. Ko da sarki Hafarawu ya ji wannan magana da boka Sakar Duniya yayi akan magana da Wahashil Fala ya faɗa, sai ya ji tsoron kada bokan nan ya je ya ƙulla masa wani makirci a wajen babban sarki. Sai ya dabara ya ce da Wahashil Fala, ai wannan ba wani abin da zaka damu kanka bane, domin ko kai ne wanda ka cancanci ka aure ta, ko don saboda kuɓutar da ita da kai daga sharrin bakin aljannan nan Muftadihu. Na riƙe ka ɗa ne a wajena, ni ne waliyinka. Ita kuma Shamatu na wakilta boka Sakar ne ya zama waliyinta. Saboda haka yanzu a wajensa za mu nemi auren. Ko da boka Sakar ne ya ji an danka lamarin aure a hannunsa, sai ya murmushi yana rayawa a zuciyarsa ya samu hanya mai sauƙi ta halaka Wahashil Fala. Sarki Hafarawu ya dubi boka Sakar ne ya ce, yaro yana neman auren yarinya, menene dukiyar aurenta? Boka ya dariya ya ce, ka san neman auren 'ya'yan ƙasatattun sarakuna irinka yana da tsada sosai. To mu yanzu ba dinare ko jauhari muke da buƙata ba. Abu na farko da muke buƙata a matsayin dukiyar auren Shamatu shine je ya zo mana da kan ɗan fashin nan mai suna Sa'adunin Zanji. Wannan shine abu na farko da muke buƙata. Ko da sarki ya ji wannan buƙata ta boka sai girgiza kai, domin ya san Wahashil Fala ba zai iya yaƙi da wannan ɗan fashi ba, balle har ya zo da kansa. Sai sarki ya ce ai masa sassauci, domin wannan ya yi tsauri da yawa. Wahashil Fala ya farata ce, ba komai, zan kawo kan wannan ɗan fashi. Jin haka sai sarki ya shiru, domin ba yadda zai yi tunda Wahashil Fala ya amsa. Aka tashi akan haka. Da dare Shamatu ta zo wajen Wahashil Fala kamar yadda ta saba. Bayan sun gaisa sai ta ce da shi, ya za ka amsa a kanka abin da ba za ka iya ba? Na samu labari an ce ka ce za ka iya yaƙi da wannan ɗan fashi. Ka san wannan mutumin kuwa? Ya ce a'a, ai sai kin gaya min. Shamatu ta fara da cewa, na samu labari wannan ɗan fashin shekarun baya da suka wuce, shi dai wannan mutumin mai suna Sa'adun Zanji yana zaune ne a wani daji yamma da birnin Siriya. A wannan dajin ya birni a tsakiyar duwatsu suke zaune shi da yaransa su 80, kuma banda shi da yaran nan nasa babu wanda ya san abin da ake faɗa ƙofar birnin nan ta buɗe sai su. Shi wannan ɗan fashi yana tare ayarin fatake, ya musu fashin dukiyoyinsu kuma ya kora su zuwa birninsa su zama bayi. Ka har ta kai ta kawo yana shiga ƙasashe yana yi wa sarakuna fashi saboda ƙarfinsa da na jama'an nan tasa su 80, wanda daga cikin yaran nan nasa in ya tura mutum 4 ko 5 suna iya yaƙar gari guda su yashe dukiyoyinsu kuma su kamo jama'ar ƙasar su zama bayi. Kai saboda girman jiki da ƙarfin waɗannan mutane ba sa hawa doki sai giwa. A taƙaice dai hatta babban sarkin ƙasar Habasha gabaki ɗaya ya yaƙi ɗan fashin nan Sa'adunin Zanji, amma bai samu nasara ba. Dole haka ya haƙura ya ƙyale shi. Sannan kai kaɗai ka ce wai za ka iya zuwa ka yanko kansa? Ai ni na san ba za ka iya ba. Ko da Wahashil Fala ya ji wannan labari na Shamatu, maimakon zuciyarsa ta sanyi sai ta ƙara tunzura shi. Ya tashi ya ɗauko kayan yaƙinsa ya fara shiryawa. Ya ce da Shamatu, ai ni yanzu tun da ma kin gaya min a wajen da yake, ni yanzu ma zan tafi. Nan fa Shamatu hankalin ta tashi, domin ta san ba makawa idan Wahashil Fala suka yi ido huɗu da wani daga cikin mutanen Sa'adu na Zanji, kwanansa ya ƙare, domin ko za su shayar da shi gidauniyar mutuwa. Saboda haka ta tararrashinsa akan kar ya tafi, amma ina, zuciyar maza ta motsa. Can da ta fahimci ba shi da alamar fasawa, sai ta nemi ya yadda su tafi tare da ita. Ya ce a'a, shi san bai yadda ba. Da ya gama shirinsa tsaf suka yi sallama, ya hau dokinsa ya kama hanya cikin daren ya tafi. Ya ta tafiya har ya fita daga ƙasar Duwar, ya nutsa cikin daji yana tafiya. Can yana cikin tafiya ya fito wani ɗan fili cikin daji, sai ga wani sadauki akan doki ya yi shirin yaƙi, ya nufo shi a sukwane, ga takobi zara a hannunsa. Nan da nan Wahashil Fala ya zare nasa. Wannan sadaukin yayyo kan Wahashil Fala yana gurnani kamar zakin da ke jin yunwa ya hango nama. Suka kama sare-sare, kowa yana kai kowa sara, suka yi ta yi har gari ya waye, rana ta fito. Wani daren ya sake. Suna cikin yaƙi sai Wahashil Fala ya fusata, ya miƙa hannu ya fusgo sadaukin nan daga doki, ya murɗe shi, ya buga shi da ƙasa. Ya zaro wata wuƙa daga jikin ɗamararsa zai yanka wannan sadauki. Ko da sadaukin ne ya ji Wahashil Fala ya masa riƙon tsauri kuma yana ƙoƙarin halaka shi, sai wuf ya yaye rufin mayanin da yake fuskarsa. Sai Wahashil Fala ya ga ashe Shamatu ce suke yaƙi da ita, ba wani barde bane. Ko da ya ga haka sai sauri ya ɗaga ta ya tambaye ta, me yasa kika yi min haka?
Na yi maka haka ne domin na jarraba jarumtakarka, naga ko za ka iya tunkara Sa'adunin Zanji ko a'a. Yanzu na tabbatar da cewa lallai kai jarumi ne, to amma ina so ka yadda na bi ka mu tafi tare. Ko da Wahashil Fala ya ji cewar Shamatu tana na akan san biyan buƙatarta na san tafiya tare da shi, sai shi kuma ya sake nanata mata rashin yardarsa da cewar san ba zai yi ba, ba za ki bi ni ba. Shamatu tai ta shawo kansa amma ki. Wannan abu ya ɓata mata rai, har ta yi masa mugun baki cikin fushi ta ce, to in Allah yarda ni zan zama sababin kubutarka daga wani haɗari da zaka shiga a wannan tafiyar. Bayan wannan magana ta sai ta kaɗa linzamin dokinta ta juya ta kamar ta koma gida. Shi kuma ya miƙa ya gaba yana tafiya yana 'yan waƙe-waƙensa irin na mayaƙa. Ita kuma Shamatu ko da ta wago ta ga yayi nisa sai ta juyo ta biyo shi a baya ba tare da saninsa ba. Bayan 'yan kwanaki sai Wahashil Fala ya iso gindin dutsen nan na birnin Sa'adun Zanji, ya koma can gefe gindin wata ƙatuwar bishiya ya sauka daga dokinsa ya zauna. A wannan lokaci ita ma Shamatu ta zo wannan waje bai sani ba, ita ma ta samu wuri ta ɓuya. Can zuwa wani lokaci sai suka ji mutane sun nufo wurin dutsen nan suna ihu. Jim kaɗan sai suka ga ashe wasu mutanen Sa'adun Zanji ne su uku suka koro wasu mutane da yawa da dabbobi. Da iso wasu daidai wannan waje da Wahashil Fala yake a ɓoye, sai wuf ya shiga cikin mutanen nan da aka ɗauro aka koro tare da shi ba tare da sanin waɗannan 'yan fashi ba. Haka ita ma Shamatu ta shiga cikin wannan ayari na kamammu ba tare da sanin kowa ba har Wahashil Fala. Da suka ƙarasa dab da dutsen nan, sai ɗaya daga cikin mutanen Sa'adun Zanji ya wasu maganganu kalma huɗu, sai dutsen nan ya tsage suka shiga cikin birni. Da shigarsu sai suka tsayar da kamammun nan, su kuma mutanen Sa'adun Zanji suka hau wata matattakala suka haye sama. Jim kaɗan sai Wahashil Fala ya tashi ya nufi wannan matattakala, ya taka ta farko, ya kuma miƙa ƙafa zuwa ta biyu. Daga takawarsa sai ta buɗe ya rufta ciki, wasu wuƙaƙe guda biyu masu tsananin kaifi gariyo suka taho za su raba shi biyu. Nan da nan sai Shamatu ta rugo da gudu ta riƙe shi, ta yi wuf ta jawo shi waje. Ko da ya ganta sai ya tambaye ta, Shamatu ya aka kika zo nan? Ta kwashe labari kaf ta gaya masa. Da ya ji sai ya ce to shikenan, gashi na addu'a kita ce. Sai Shamatu ta ce, ai ta wannan matattakala idan ka taka ɗaya lafiya, to idan ka taka ta sama sharri ce, sai ka taka ta samanta sannan za ka wuce. Haka kuwa yi har suka hau can sama. Da suka hau sai suka ga wata ƙatuwar ƙofa ta ƙarfe. Wahashil Fala ya nufe ta ya leƙa, sai ya hango wani baƙin mutum ƙato mai manyan idanuwa jajaye kamar garwashin wuta, gashi da ƙaton hanci kamar gwangwani, da ƙaton kai kamar mangala, da manyan labba kamar gugan fata, yana zaune akan wani gado. A gefensa na dama akwai sadaukai 40, haka gefensa na hagu. Da Wahashil Fala ga haka sai dawo ya laɓe daga gefen wannan ƙofa. Ita kuma Shamatu tana tsaya bayansa, sai ta ce da Wahashil Fala, shi wannan mutum na tsakiya mummunan nan shine Sa'adun Zanji. Nan za mu dakata sai shiri na gaba idan Allah ya kai mu. A madadin wanda ya fassara wannan littafi Maliku Saif ɗan Ziyazanin na ɗaya, wato Aliyu Abubakar Sharfaɗi, Muhammad Umar Kai Gama da na gabatar nake muku sallama, ku huta lafiya.